In ga bayan wannan yaron, lalle na zama gawa.
Ka gane mana mai sammatsi, ba wai za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ba ne. A kai gane, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka ai, ka gane, saboda yaron shege a tsabibi ne. Idan muka haɗa kai, to a cikin ƙanin lokaci za mu shafa labarinsa, za mu kawo ƙarshen shi. Ai amfanin majan kenan ai. Kuma ni da kai ko bai kamata a ce eh akwai kwancacciyar gaba ba.
To shi kenan, in dai haka ne, to zan fara tura ka, kai ka fara zuwa an ga me za ka iya yi.
Amma ya kamata ka gane me nake nufi, mai sammatsi. Ba wai ba zan iya ni kaɗai ba ne, kuma kai ma ba wai ba za ka iya kai kaɗai ba ne, amma haɗa kai ni da kai eh shine zai kawo ƙarshen labarin cikin ƙanƙanin lokaci. Ka yarda da ni, mai sammatsi.
Mai sammatsi, ya kamata ka ankara ka ɗauka fa, saboda mu yi kwalabo mu haɗa kai saboda mu cimma manufa fa.
Ka yarda da ni.
An ɗau hannu ko ba ɗauka ba?
Mun ɗauka, mai gida.
An ɗau hannu ko ba ɗauka ba?
Ɗauka.
To baya wa yi maja.
Wannan wata irin rayuwa ce. Mutum ya yi aure domin ya samu kwanciyar hankali, amma abin ya ƙi yiwuwa. Tun da na shigo gidan nan nake cikin wani yanayi na tausayawa. Ni wannan baiwa Allah, ni ba kishiyarta ba ne. Matan wan mijina ne, amma tana min abin da ko kishiyata ce ba za ta yi min haka ba. Kalli duk inda jikina ya koma. Ba na iya fitowa ko cikin gida ne domin in zauna. Ba na iya fitowa ko da tsakar gida ne domin in zauna.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.